To, Allah ya taimake ka, ka ji saƙon mai martaba.
To ai wannan yalla bai, ai wannan saƙo na mai martaba ba komai ba ne.
Na.
Ko da ma Allah ya sa mai martaba bai turo da wannan saƙon ba, insha Allah irin abin da kotun za ta zartar irin daidai da abin da i dace da yadda mai martaba yake so ne.
Na.
In Allah yarda. Kuma a ce da mai martaba ina gaishe shi, ina gaishe shi, kuma ina Allah da wannan juma'ar zan zo ma in yi gaisuwa. Sannan kuma a gaya masa cewa in Allah ya yarda hukuncin da za a zarta a wannan kotun irin yadda yake so ne ko ƙarar za a yi. Eh, sosai, a gaishe mun da shi.
Mai martaba yana godiya, Allah ya saka da
Amin, amin, yalla bai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, masha Allah.
Ni zan koma.
To babu da Alhamdulillah.
A tashi lafiya.
Ya mai shari'a, a bisa hujjoji da muka gabatar wa kotu, muna fata kotu za ta yi duba da su, ta yi hukunci a bisa adalci, a ba wa wannan bawan Allah haƙƙinsa. Tabbas mun san ba abin da ya kai uwa, uwa a gaba take da komai. To amma tun da bawan Allah ya nemi haƙƙinsa kuma yana da gaskiya, a duba a yi masa adalci, a ba shi haƙƙinsa. Na gode ya mai shari'a.
Barista Siraj. Ko kana da abin da zaka ce akan abin da Barista Sa'id ya faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wani abin cewa sai kuma irin adalcin da wannan kotu mai albarka ta yi.
Bisa dogon nazari da nisan hange da wannan kotu ta yi, tare da kawo hujjoji guda biyu da lauyoyi na fuskoki biyu suka bayar, kotu ta yi hange a cikin mahanga a cikin wannan shari'a. Kotu ta tabbatar da cewa haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne a kowane irin jinsi, tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake da haƙƙi a kanta. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake shi yake da haƙƙi a kanta. Kuma duk inda ɗa yake, ko ɗan menene, sai da ya karɓi tarbiyyar uwarsa, sai da ya karɓi kulawa irin ta uwarsa, sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye, sai uwa ta ci take ba ɗanta ci. Ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci. Ko dabbobi zuwa akuyoyi da shanu sai sun ba 'ya'yansu sun ci suke zuwa kiwo. Saboda haka sannan kuma shi wannan mai ƙara yana da haƙƙi don kayansa ne, kuma kowace irin shari'a ta amince idan mutum ya yi magana akan kayansa a duba a bashi haƙƙinsa. Duba da wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, wannan kotu ta yi la'akari da wannan shari'a ta kori wannan ƙara daga gaban wannan kotu, ta zama koriya.
Barista, barista, no contest.
Ba matsala, za mu ɗauka ƙara, ai muna da dama. Nan da kwana 20 za mu yi ɗaga.
Ka shiga
Abin magana akuya mace in dai da kuɗi karkana mu.
Ba ni da wani abu da ya rage min sai akwai
Za a karɓi ma da kwantar da hankali. Ta amarya an kai ta.
Sam.
Ai ta yi amfani da damar ba
In za ka yi amfani da
Wannan ba da ni na haife ka ba, ta zan canja min kai aka yi. Wa ya sani ma ki da canja min kai aka yi.
Uwarka menene amfanin haka ba? Uwa fa na rantse da Allah ni uwa ka ce kuwa.
Kai kaji?
Amma kuma zai zo ya wuce.
Insha Allah haka ne, ai haƙuri.
Zaman ka lafiya dan maraya. Zauna daidai masoyan Allah.
Gyara
Kimtsa gyara. Kimtsa gyara.
Gyara kimtsu da kyau.
Ayi kurum.
Ayi kurum.
Ayi kurum.
Zauna fada. A fada kai.
Ayi kurum.
Ayi kurum.
Da kyau.
Gyara alheri.
Sun koyi. Gyara kimtsu da kyau.
Allah ya ƙara ma
Allah ya ƙara ma lafiya. Gyara kimtsu da kyau.
Gyara kimtsu da kyau. Gyara kimtsu.
Gyara alheri.
Allah ya ƙara
ma lafiya.
Allah ya huci zuciya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace.
Allah ya huci zuciyar sarki.
Shamaki.
Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya.
Amin.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Amin.
Allah ya sa mai martaba ya daɗe a mulki.
Amin.
Sarkin dogarai. Amsa kira sarkin dogarai.
Amsa kira. Amsa kira sarkin dogarai.
Ka tafi da shi gida a yi mar horo mai tsanani.
Amsa kira sarkin dogarai. Kai shi can. A tafi da shi can.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya huci zuciya.
Allah ya huci zuciya. Allah ya ƙara maka lafiya.
A ce kai sai ka ce ba ɗan gida ba, ai ta tabgakka dukan safe daban, dukan rana daban, dukan yamma daban, sannan har wani duka ake maka shigen na rakiyar wata da daddare can silisinin dare, can wajen 12 gari ya yi sharo, kawai sai ka ji ana tafkan mutum tsu tsu kai ina waye da wannan, waye da wannan.
To kai ka san me nayi? Sarkin fada na ga yayi wa sarere, na ga 'yan kuɗaɗe sun fito a aljihunsa na samu na kwashe. Ashe wannan mugun sarkin bulalan yana kallo na.
Shine sai sarkin fada ya ce a je a kulle na a ringa bani aiki ana ɗan yi min bulala. Ashe shi sa wani lokacin ma ba sashi ake bai zo yana duka na.
Eh, sai aka dan hali kai. Dan hali. Allah ya sauƙi. Ai walan in dai har aka ce mutum yau a rayuwa yana dan hali, yayi asara. An yi asaran nan. Saura ta can.
To ai ga babban asararre ne irin ka. Kai da ka rasa me za ka yi tsabar tsinancewa da tambadewa a rayuwa, ka je ka kai ƙaran mahaifiyarka. Ai kai da babban asararre, watan ta tara ta ɗauki nauyin cikinka, ta zo ta haife ka, kashi, fitsari, ciyar da kai tarbiyya, burinta ta ga rayuwarka ta yi kyau, amma ka tashi ka je ka kai ƙararta, babban asararre kawai.
Ta sai ka ce bin haki ƙarya ne. A ce bin haki in an ma abu ba za ka bi hakinka ba, ƙarya ne, sai ka zauna. In an cuce ka sai ka zauna ka ƙi bin haki a.
To ai addini ba irin wannan haƙin ya halitta ba. Wannan asara ka je ka aikata. In ma za ka bi ka je ka bi koyarwar addini, ka je ka gyara halinka. Ni dai ina baka shawara.
To za a maida ni ne? Za a maida ni ciki ne? In za a maida ni ciki, a maida ni mana a gani in ban fito a wani gidan ba. Ƙarshe ma fito a gidan masu kuɗi. Ha? Saboda Allah fa. Ha? Saboda Allah fa.
Na nan haka ma ku buɗa, na nan haka ma su buɗa, na wancan gefe ku ja da baya, na can haka ma su kauce, na nan haka ma su buɗa, wancan gefe ku ja da baya. Na fara kiɗa na sarki, da na fara.
Kai, kai.
Na'am.
Dama ka iya wannan harkar ta waƙa, ka tsaya ka wulaƙanta kanka, ka ɓata wa kanka lokaci, ka zama bawa da ka dinga wahala. A ni ban san ka iya wannan waƙar ba wallahi, wallahi ban sani. Dan da na san ka iya wannan waƙar wallahi ba zan bari a wulaƙanta ka ba.
Wallahi, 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 dan Allah dan annabi wallahi na daina, dan Allah ka kai ni gaban sarki, a nema mun gafara. A nema mun gafara, wallahi na yi laushi ne tubus.
A'a, tsaya. Gaban sarki kake so a kai ka?
Eh.
To in Allah ya so yadda ni zan shige ma, za mu je gaban sarki kuma Allah ya sarki sai ya ma afuwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka.
Sai ya ma afuwa.
Na gode madalla.
Insha Allah zan kai ka gaban sarki.
Dan Allah ko za ka taimaka min in sha ruwa?
Eh to, baran gani ba ka san mu na tulu muke sha saboda tsumi.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne, Allah ya
Na gode.
Ke ce mahaifiyarsa?
Eh, ni ce mahaifiyarsa.
Wannan mahaifinsa ne?
A'a, wannan maƙocinmu ne. Tunda mahaifinsa ya rasu, Allah ya taimake. Shi ya ɗauki nauyin komai da komai na gidanmu, ba abin da baya mana.
Allahu akbar.
Shi ya san komai.
Allah gafarta malam. Me ka sani game da wannan yaron?
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta.
Amin.
Magana ta gaskiya tabbas ni makwabcinsu ne. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara wa sarki daraja. Da ni da mahaifin wannan yaron tare aka yi mana kugunu. Sai dai kash, Allah ya jarabci mahaifin wannan yaro da wani abu na muzanta ‘ya'yan waɗansu da yi masu mugun baki da cin zarafinsu. Allah ba sarki lafiya. Da abin da bai isa ba, da abin da ya isa sai ya kama tsine musu albarka. Allah ba sarki lafiya. Ba na mantawa wata rana.
Ai yadda nake gaya maka.
Ya dai kasuwar?
Alhamdulillah. Amma yadda nake gaya maka, gaya maka. In wata shekara ta kane a ƙasar nan, ka gani nan? Ai sai da kai idon ƙasa.
A'a, ai wannan ba sai ka faɗa ba. A'a, wai bai sani ba.
Duk inda mutum ya taka ina ganin shi.
Allah na tuba ma in banda ma juyin zamani, ye? Ina da baka taka ba a ƙasar tukururu ɗin nan, ƙasar baka fata.
Wata shekara.
Na'am.
Da kuma yawa. Ashana? To tsaya mana, tsaya daga nan mana. Kun ka sana shana, ka sa kanka ciki.
Wato da yanzu mai arne da gora ta daina fitowa da mai zakara ko?
Ai tare suka tafi da an gali saban nan.
Allah sarki da galiyon.
Eh, da galiyan.
Eh, da mai ba su kuɗi.
Eh, sai target ta shigo.
Allah sarki.
Ka gan shi?
Na'am.
Yaron nan? Ka gane shi?
A ba ɗan gidan ta sallah ba ne?
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
To, me faru?
Ka ganta ne ita ce ta sallah, amma wannan yaron da kake gani, lillahi da zanen farin duk abu ce ta koɗe shi.
Mene ne?
Wiwi. Ya yi da wannan? Kullum ka gan su da duk ka gan shi a buge ki. Amma zai daddaure ya tage abin nan.
Haba.
Haba malam, me ake da haihuwar irin waɗannan? Ai yara sai dai kai dai ka gansu kawai.
Baba, ina yinin ku?
Na gajiya.
An yi lafiya a gida.
An gode. An fito? An fita? To.
Ba yar gidan zuman da bace?
Kai ka ga maka wannan mace. Har ya tafi tsada kafarta. Wannan fitar da ta yi aƙalla a kasara. Ina nan ko rantsuwa ne na kafara ba zan ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Don mutum 20 15 wannan kai wannan ai in ban da shiga shagon mutane da shiga kango ba abin da yaran da ɗauki.
To ina gani ai in kaka ta shiga cikin kango gidansu akwai awaki. Ba mamaki ciyawa take fi goma awakin gidan nan.
Tana ba tana da nuri kangon.
Kaga.
Kamar ga maka duk maciyatan duk yaran da kake gani su wuce nan lalatattu ne. Wannan zina a kai
Kaga ina so in rinka zuwa ƙofar shagon nan naka muna ɗan ebe ma junanmu kewa. To amma babbar matsalar ka ita ce kusan kullum idan mutum ya zauna nan gurin, magana ta gaskiya ba za a taɓa jin wani alheri ya fito daga bakinka ba. Kar ka manta da abin da idonka ya gani, da abin da kunnen ka ya ji, da abin da harshen ka ya furta. Wallahi wallahi Allah sai ya mana tambaya akan wannan. Ye? A'a, shikenan kusan kullum manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya ce idan ba za ka faɗi alheri akan mutum ba to ka kama harshen ka kai gum, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kai shiru.
Wai kai ina zuwa da Allah, duk magana ka faɗi gaskiya ne, ban ce da ƙarya ba ne.
Alaika haza.
To amma akan wani hurumi kake maganan nan?
Abin da nake so da kai dan Allah ni dai in kana so in ci gaba da zuwa wannan ƙofar shagon naka in zauna, magana gaskiya mu rinka ƙoƙarin muna yin kyakkyawan zato ga mutane. Kaga tashi na yau ba ruwa na, kar ka sake, ba zan sake zuwa na kana mai irin wannan maganganun ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Salamu alaikum mama.
Na'am, kin dawo?
Na dawo mama.
Ya kika daɗe haka na ganki du'a gajiye.
Kin ga da na je sallah take yi, kuma sai da na tsaya ta idar ta ɗauko a littattafan dashin. Ta ce ba za ku samu ɗauka ta farko ba, ta uku za ku samu, sassa za ta ba wannan ɗaukar.
To, ba matsala, wannan ba matsala bace. Allah ya miki albarka.
Amin amin mama.
Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin mama.
Wuce ki je ki ɗauki abincin ki ci.
An tashi an haifa muna jaraba. Ba dole cikin gari mu shiga tashin hankali ba. Mai jaraba malam. Wajen ku. A ƙauye kun dawo cikin gari an tara mun. Sun bi dubu maƙiyata. Gagar maƙiyanka.
A wasan da zuwa.
Yawa wasan Ya dai?
Da zuwa baba. Eh. Ni ne na zo karɓar canji na.
Ha! Wani canji? Lokacin zan tafi ne da ka kwalba na gari guda uku.
A ca kai sai na daga sai kana daga masallaci sai zan zo an sa.
Nawa ka bani?
500 na baka.
La haula. Kai, kalle ni da kyau. Kalle ni, ba irin wanda kuke wa shegantakar nan ba ne. Ba irin wanda kuke wa lalatar nan ba ne. Ku cuce su.
Baba, ka bani canjin ba.
Cutar ka zan yi? Ko ka kamar da ni barawo ne? Ni kamar ni ka dubi tsaban ido na cin mutunci. In faɗa ka faɗa ko? Ta kai yau lalacewa na zo in faɗa ka faɗa. In baka kuɗin Allah gwajen kuɗin ka.
Shikenan baba. Tunda ba za ka bani ba komai, yanzu Allah shine shahidi, na bawa Allah. Ba komai.
Kai
Ba dan kuma babba ba ne kai, na ga maka magana da tafi duka ciwo. Ba matsala.
Ni za ka ga zancen banza? Kaga mutumin banza? Ka Allah wadaranka.
A wai kai bai ga kullum kamar dage in ka zo ka zama masifa sallama fa nake fa kamar an ka tafa mun tsinuwa. A'a.
Kana ganin ana cin mutunci, kana ganin magana?
Ni na san da haka to, amma da Allah dan Annabi abin da nake so da kai da Allah ya kamata kai karatun ta nutsu.
To.
Idan kowa na tsoron gama gaskiya, ni ba zan ji tsoron gama gaskiya ba.
To yawwa.
Allah, Allah dole in gama gaskiya.
Ka fito fili ka gaya min. Ka ce kai makiyina ne kawai.
Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
To.
In ka ga dama ka yi ta da abin da na gaya maka. In ka ga dama ka ki yadda. Amma yanzu tsaka a'a ina zuwa
A ba ai in fasadin kenan shege nake. Haba, kaka ɗauke ni jahili mana. Ka ce kahur a cikin larabci, me kahur?
ni fa bijirewa.
Haba da Allah, kaka mai da ni wawa mana. Ka ce kafur, me ma'anan kafur? Kafur da ka ce kafur. Me kenan? Kafiri.
To a cewa ne ka kafirce ko ka bijire.
Eh, eh, ai ni kafiri.
To amma abin da nake so da kai saurara.
Ah, ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri. Ka tsaya daga nan kawai, ba wani magana. Na kuma gode.
To amma da Allah.
Allahu akbar.
Mama, na yi mugayen mafarkai wanda abin ya bani al'ajabi. Mafarki ne mummunan mafarki. An sa mun sarƙa a hannu da ƙafa, an zazzago harshe na, a neman azaba. Kuma na ji wa'azi akan duk mutumin da bai bi iyayensa ba, ba zai gama lafiya ba, kuma duniya da lahira ƙarshe ma ba zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya jinjina ya magana ya ce a bi shi. Abu ma'aiki manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa, abu uwa, abu uwa. Kin ga duk mutumin da ya ƙetare maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙetare maganar Annabi, to ba shi ba Allah, ba Allah ba shi, ba shi ba rahamar Allah. To shi yasa mama na zo ki mun aikin gafara, ki yafe mun, ki yafe mun ko na samu sa'ida mama.
To yanzu misali, sai ni na yafe maka duk cin mutuncin nan da kai wa 'yar uwarka kuma. Gaya min ya za a yi ita ka je ka roƙe ta ta yafe maka.
Ai mama ita ma insha Allah in dai har kika yafe mun, ai ta yafe mun ita ma. Kuma ai wal yafu wal yasfu ala tibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Shi kenan ƙwaryar nonon nan da ka kawo da man shanu, ka ce min ka biya ni nono na, duk ya wuce.
Mama kar ki rinka tuna abin da ya wuce, in kina tuna ba za ki yafe mun ba mama, ni ɗanki ne, ki yafe mun, ki yafe mun mama, in Allah yadda ba zan sake ba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لئنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Mama baki shafa ba.
Ai na faɗa a zuciyata.
To me kike so a kame ki?
Ba na son komai wallahi, na gode.
Komai na wanda kika sani ba sai kin tambayi kowa ba, ki amfani da shi.
A yanzu?
Wannan ma talatalan a yanke su.
Yanzu na ɗauka da kai kuma ka kira min 'yan sanda?
A'a, haba mama.
Malam lafiya?
Yawwa, alhamdulillah.
To kuma lafiya mu kai doya nan?
Ni ne na zo da kaina. Kuma mun zo mu ƙara tunatar da ke Ubangiji. Kin ga wannan gantalin da ke, wallahi tallahi ba zai amfanar da ke komai ba, ƙarshe ma sai dai kai ki ga halaka. Yanzu ba kya tunanin ran da za a zo bincike akan aurenki? Shaidar da 'yan unguwa za su bayar akan ki? Eh, duk ba kwa tunanin wannan, ko kuma ba kya tunanin ke yarki ta shiga wannan halin da ke yi? Haba, ya kamata a ce aikin yi tunani ki ga wannan ɗabi'ar da ke da wannan rayuwa ba hali ne mai kyau ba, kin daina. Jiya fa ƙarfe 1 na dare na ɗauko buta na fito yin alula, na ga an sauke ki a sau daga ina kike?
La. Ai dama jira kake yi? Da na dawo ɗin me za ka yi? Jiran me ka yi? Da har ƙarfe 1 kana jiran ka ga na zo na wuce.
Ba shi na zauna jira ba, alola na ce miki na fito yi, na tarar an kawo ki. Daga ina kike a daren nan?
Alwalar dare ba, kware da gaske. Daga nan sai ka ɗora da gani na, na shiga gida. Na gani ai.
Gaskiya ne, annabi yayi gaskiya. To na zo in miki ta ne, rayuwar nan fa da ke kallo ba guda ɗaya bace wai ta nan duniya, guda biyu ce. Akwai madakata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana can madakata yana jiran mu. Kuma duk wani abu da kika shuka a nan, to fa ki sani yana can yana jiran ki.
La ilaha illallah. Dama jira kai in dawo da 12 dare. Jama'a kwarto! Jama'a ga kai!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ne.
Yaya.
Na.
Sanni yaya.
Na gajiya.
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ya umma.
Umma kowa lafiya kalau wallahi.
To ya shigo mana.
A'a, sauri nake wallahi.
Ba ka shiga ba yanzu?
Ba komai wallahi.
To yaya, daga ina?
To dama ba wani abu ba ne ya kawo ni, zuwa ne in nemi afuwa ko in nemi gafarar ki abin da na yi miki. Saboda na san duk abin da na aikata ban aikata alkhairi ba. Shi yasa na ce bari in zo in nemi gafarar ki saboda rayuwa.
To na gode yaya, ba komai.
Wai muryar wa nake ji?
To ina nan.
A? Ranka ya daɗe.
To. Yau kuma ni ne ranka ya daɗe?
Wallahi yau kai ne ranka ya daɗe. Muna lafiya? Masha Allah.
Ya amarci.
Haya ne abun mamaki.
Wallahi ne to dama abubuwa ne na san na aikata na rayuwa ban aikata alkhairi ba, kuma duk mutumin da bai aikata alkhairi ba dole ya girbi sharri. Shi yasa na ce bari in yi tattaki in zo in nemi afuwa ku, in nemi gafarar ku.
Haka da dama buƙatar mu a kullum Allah ya shirya din, kuma tunda Allah ya shirye ka kuma me ya rage? Sai dai mu addu'a Allah ya saka dore a haka. Amma batun wai abin da kai wannan ya wuce, dama ni ban riƙe ka da komai ba, na san rayuwa ce.
Allah mun gode ba. Allah mun gode.
Abun mamaki kai, salamu alaikum.
Masha alhamdulillah, madalla. Ni zan koma. Na gode. Madalla.
Ka gaida umma. Amin.
Ka shiga ikon Allah. Ai addu'a bata bar komai ba.
Allah mun gode maka.
Saura dan uwan shi mai jere ba, shi ma Allah ya shirya. Kai, mu koma, Allah ya kiyaye.
Za ƙofar. Ina jin ka. Kaga da Allah malam saurara. Kaga na farko barin gaya maka ba shiga harkar ka nake yi ba. Kuma duk unguwan nan da ka gani ba shiga harkokin mutane nake yi ba. Abinda nake so da kai, idan ma wani kuduri ne a cikin zuciyarka na fi karfinka, ka je kai harkar gabanka. Ko da kake islamiyar ka, ka taba ganin naje islamiyar ka? Ba makarantar ka nake zuwa ba. Saboda haka abin da zan gaya ma, tun muna ke da juna, ka bar ƙofar gidan nan. Idan kuma wa'azi kake so kai, sai ka tafi kasuwa ka je ka dasa turmi, ka je kai wa'azi.
Annabi ya yi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ihu jama'a fasiki, inna kuna ina.
Hello sir.